Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
To haka masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara jibintar lamarin juna a wannan rana ta Asabar. Rana ɗaya da take cikin ranakun hutun ƙarshen mako, da fatan kuma muna gudanar da hutun ƙarshen mako lafiya. A yau mai sauraro, ko da dai na san ka riga ka san, a duk lokacin da muka samu nasarar gama karanta littafin da muke ciki na shirin Shafa Labari Shuni, a mukan zo da sharhin littafin daga bisani mu ba masu sauraro daman kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. A shirin Shafa Labari Shuni ya kasance tare da littafin Nannaken Alkawari, littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu. Alhamdulillahi mun samu nasarar karanta wannan littafi tun daga ranar farko har zuwa a ranar da ya karkare, kuma na san jama'a da dama sun ji daɗin kasancewa tare da wannan littafi. A to ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare kuma da mun ja da nisa ba, yanzu muna kan neman layin Mariya Adamu Aliyu ne inda za ta kasance tare da mu kai tsaye, domin ita ce kaɗai take da bakin da za ta yi magana a cikin akan wannan littafi din duk tambayoyin da za ku yi mata insha Allahu na san a shirye take. Idan Mariya ta hau kan layi da yardan Allah za ku je mu da ita. Shirin Shafa Labari shi ne kuma na san mai sauraro zai shiga ruɗin kaina daga farko na ɗan shiga ruɗu. Assalamu alaikum. To ba mu same ta ba. A ni kaina daga bisani na samu rudin wannan littafi saboda 'yan bibbiyun da aka sako cikin littafin, iyaye 'yan biyu, 'ya'ya 'yan biyu, iyaye mata su ma 'yan biyu, to haka dai abin ya kasance. To daga bisani idan ka bi a shirin daki-daki za ka fahimta. To alhamdulillahi kuma na san daga ƙarshen littafin Sumayya tare da Hassan an samu nasarar shiryawa, wanda daga tsakiyar littafin zuwa ƙarshen shi a ba ƙaramin badakala aka yi ba. Assalamu alaikum. Barka da safiya. Da wani ke magana?
Ina magana da Mariya Adamu Aliyu.
Mariya Adamu Aliyu, mawallafiyan wani littafi?
Mawallafiyar littafin Kyan Alkawari.
A to Mariya Adamu Aliyu, barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Shafa Labari Shuni, shirin da kan zo mai sauraro a dukkanin rana hada ranakun mako. A kuma alhamdulillahi mun yi kaciɓis da littafin kina Kyan Alkawari. Kuma bisa dukkanin alamu wannan littafi ya samu karbuwa wajen masu sauraron mu. A to Mariya, yaya littafin Kyan Alkawari yake? Wannan littafi labarin shi kirkirarre ne ko kuwa abin da Bature kan kira true life story ne, wato ma'ana sahihin labari ne?
Eh to wannan labarin gaskiya ƙirƙirarren labari ne, to amma akwai dalilin da ya sa na rubuta shi.
To ko za ki
Wani abu ne guda ɗaya faru, shi ne amfani da shi na rubuta, amma dai kusan kashi 75 a 100 ƙirƙirarren labari ne.
Na'am. A to mun ji abubuwan da suka faru a cikin littafin da dama, wanda jama'a da dama sun shiga rudu, saboda ni kaina Mariya, a tun da aka fara kiran ainihin tushen iyalin su Hassan da su Usaini, wato Alhaji Abdullahi kenan, a iyayen 'yan biyu ne maza, iyayen 'yan biyu ne mata, sannan suka zo suka haifi 'yan biyu maza and then 'yan biyu mata. To wannan 'yan biyun da suka shigo gaskiya na dan samu rudani, wanda sai daga ƙarshe ne na samu warwarewar labarin. A to ba tare da kuma ɓata lokaci ba, ina ga za mu kasance tare da masu sauraron mu. Amma kafin nan Mariya, na san kina da littattafai da dama da suka fito a kasuwa ko?
Eh.
To, tun daga ranar da kika fara rubuta littafi har zuwa yau, na san kila akwai littafin da ya shiga ranki kike son shi sosai. Ko za ki iya gaya mana cikin littattafan ki wani littafi kika fi so?
Eh to gaskiya littattafai na gabaki ɗayan su ina son su.
Na'am.
Amma dai Littafin da na fi so gaskiya Komai Ya Tsanani.
Maganinsa Allah. Shekarun shi nawa kenan da fitowa?
Na'am?
Shekarun shi nawa da fitowa?
Da fara rubuta littafi?
A'a, da kika yi wannan shi littafin da kika ce Komai Eh, Komai Ya Tsanani.
Komai Tsanani? Gaskiya shi bai fito kasuwa ba.
Okay.
Bai fito kasuwa ba, amma an bugo kwafi ɗaya na nan yanzu haka ma a hannuna.
To na'am.
Amma dai bai shiga kasuwa ba gaskiya.
To insha Allahu mu ma muna nan muna sa ran samun wannan littafi na a Komai Ya Tsanani. To yanzu zaki fara amsa tambayoyin masu sauraron mu, domin na san suna nan da tumulin tambayoyin da za su yi maki, da fatan ke shirya.
To ina jin ku.
Salamu alaikum, muna da mutum na farko akan layi. Ana sauraron Radio Nigeria Karama FM ne a cikin sharhin shirin nan na Shafa Labari Shuni a inda ya kai ƙarshe. Kai tsaye yanzu mai sauraro kana tare da Mariya Adamu Aliyu, mawallafiyar littafin Kyan Alkawari. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A to mun rasa wannan akan layi. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na kwanan ku na gaji.
Lafiya kalau, da wani ke magana?
Suna magana da Sunusi Kasimu da ke.
To Sunusi, kai tsaye kana tare da Mariya Adamu Aliyu, wace tambaya kake da shi ko shawara?
Tambayan da nake masa akan wurin Hassan da Hussein wanda aka haifa.
A da Allah kafin nan kaɗan rage ƙaran akwatin rediyon ka saboda yana ba mu ansa kowa. To ka samu lafiya. 08142714233 lambar da mai sauraro zai lalube mu akai kenan. Hello.
Salamu alaikum.
Ki rage ƙarar rediyon ki da Allah.
Ina kwanan ku?
Lafiya lau, ina gajiya, da wa nike magana?
Na na Firdausi.
To na Firdausi, kai tsaye kina tare da Mariya, akwai tambaya?
Gaskiya ba tambaya, amma littafi ya yi daɗi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
A shi kenan.
Yawwa, 08142714233. Sharhin shirin nan na Shafi Labari Shuni da ya kaci bis da littafin Mariya Adamu Aliyu mai suna Kyan Alkawari. Kai tsaye kuma mai sauraro kana tare da ita. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwana, na gajiya.
Lafiya kalau, da wa nike magana?
Kina ga da Al'amin Muhammad Musa.
To Al'amin.
Daga Maraban Jos.
Al'amin, muna tare da kai, kana tare da Mariya, inda tambaya kai mata.
Yawa. Wai shi Hassan ɗin.
Eh.
Ai ana ya haifa.
Wani Hassan ɗin a ciki? Alhaji Hassan koko Hassan mijin Sumayya?
Mijin Sumayya.
Mijin Sumayya ya haifi 'ya'ya guda uku, akwai Aliyu, akwai Abubakar, sannan akwai Umar.
Ok. Su ma Hassan da Husaini ne?
Eh, su ma Hassan da Husaini ne, guda ɗaya ne aka haife shi shi kaɗai.
Ok. Mun gode ta ce, mun gode, Allah ya saka da
To Allahumma amin. Mariya.
Na'am.
Na faɗa daidai?
Eh, haka ne.
To shi kenan. Hello.
Ah, haka ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa nike magana?
Suna magana da Hajara ne.
Hajara daga ina?
Daga Maraban Jos.
To Hajara, kai tsaye kina tare da mu, me zaki ce?
Ni abin da ya ɗaure mun kai a wajen Sumayya ɗin nan.
Eh.
Gaskiya ta ɗan ba shi wahala.
Ta ba shi wahala ko sun ba wa juna wahala?
Lallai kam.
A ita ta ɗan ba shi wahala gaskiya.
To shi kenan, muna godiya ƙwarai da gaske. Yawa, mu ma mun gode. A mai sauraro za ka iya lalubar mu akan 08142714233, kuma kar ka yi shayi ko shakka, a kai tsaye kana tare da mawallafiyar wannan littafi ne, kuma insha Allahu duk tambayan da kai mata za ta amsa maka. Hello. Amin wa alaikum salam.
Ina kwana, ina gajiya.
Lafiya kalau, da wani ke magana?
Khadija ne, Unguwar Ma'az.
To Khadija, muna tare da ke.
Kawai dai na kira ku ne dai ina muku fatan alkhairi.
To tare da ke, mu ma muna miki fatan alkhairi.
Littafi kuma ya yi daɗi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, na gode.
Yawwa, to mu ma mun gode. A idan mai sauraro ya same mu, da Allah ya nisa da akwatin rediyon shi saboda karar rediyon yana dawo mana nan. 08142714233. Hello. Salamu alaikum. To ina ga wannan bai shirya ba.
Na san ana ta turereniya ne akan layin, idan wani ya hau sai wani ya ture shi. Hello? Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke magana?
Hajiya Salamatu, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
To barkanmu da war haka.
Ina magana da Alhaji Ɗanlami Abban Jamila ke dandanan karamar hukumar Giwa.
To Abban Jamila, kai tsaye kana tare da Mariya Adamu Aliyu.
Da alhamdulillah. Gaskiya na jinjina wa Mariya.
To Mariya ta amsa.
Irin namijin ƙoƙarin da ta yi.
Eh.
Na rubuta da littafi ba. Kuma gaskiya littafi a rudarwa a ciki sosai.
Na'am.
Don ni kaina na shiga rudarwa.
Ko?
Musamman yadda take kwalliya ce abubuwan da ya kamata, amma duk da haka ke kau da ido. Wani zubin ma za ki ga ya dawo gida irin dai ga za ta bashi kulawa iya kulawa. Amma kuma abin da yake so ya samu bai samu.
Labari ya sha bambam.
To yau ya sha bamban, kuma ya ta haƙuri da ita, haka nan ya kama wannan yara ya ta masa abubuwan da ya kamata.
Eh. Eh. Na'am.
Gaskiya na jin gidan Mariya.
To Mariya ta amsa.
Kuma gaskiya Allah ya ƙara basira.
Allahumma amin.
Shi wannan littafin da ke magana cewa wannan kuma ya tsanani maganin shi Allah ko?
Eh.
Shi zai fito ne.
A'a to ai kuma wannan sirri ne.
Gaskiya gaskiya muna maraba da wani littafi shi ma, kuma muna jinjina mata irin ƙoƙarin da take.
To ka dai ci gaba da bibiyan mu insha Allah, idan da rabo za ka ji shi.
To Allah shi kama lokacin, gaskiya Allah ya ƙara basira.
To Allahu to Allahumma amin.
Na gode, ku tashi lafiya.
Yawa Mariya.
Na'am.
Kina jin wannan ko yana tambayan yaushe wannan littafi zai fito? Shine na ce mai ai abin sirri ne.
Eh, gaskiya ga yana nan kan hanya insha Allah, dan shi ne akan layi.
To shi kenan. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina muku fatan alkhairi, Khadija daga Rigasa.
To tare da ke Khadija, kaki ga Mariya.
Eh, mun ji littafi, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Tambaya na a nan, ni ban ji an ce Usman din ya auri wannan malamin su Umar Faruk ɗin nan ba.
Kin manta ne, an ko faɗa, don har idan ban manta ba shi Hassan ya je gidan Usman ɗin, ita Aishan da ta ji su suna magana sai ta yi ma shi Usman ɗin waya akan ya tambaye Hassan da Allah ya bata namban Sumayya saboda su rinka gaisawa. Sai Hassan ɗin ya ce ba shi da shi, har Usman ke mar faɗa.
Oke, to shi kenan, na gode, Allah ya saka da alheri, ku tashi lafiya, Allah ya ɗaukaka ku.
Yawwa yawwa to ina ga baki ji gurin sosai ba ne. Amin ya Allah.
Amin amin.
Mariya, haka ne amsan da na ba da?
Eh, haka ne wallahi, haka ne Sister Salamatu, haka ne.
Yawwa. Hello? Ayya, wannan ya sauka akan layi. 08142714233. Hello?
Salamu alaikum.
Ka rage ƙarar rediyon ka koma ka kashe in so samu ne.
To kuna magana da Habibu Hayin Kogin Fadulu Kuna.
To Habibu, muna tare da kai, me zaka ce?
Gaskiya mun ji littafi, littafi yayi daɗi, Allah saka da alheri.
Allahumma amin.
Kuma muna muku fata alheri, kuma Mariya ma muna gaishe ka.
To tana amsawa.
Ina ansa.
Kuma shi kuma littafi da sai shi to komai ya tsanani maganin shi Allah. Muna nan muna da akwai shi Allah ya ta.
To shi kenan, kai ta bibiyan mu da yardan Allah.
Kafin fatan za ku tashi lafiya Habiba.
Allahumma amin. 08142714233.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka kashe rediyon ka in so samu ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
To Hajiya Salamatu, ina muku fatan alheri a wannan safiya ta Asabar.
To tare da kai da wani.
Tare da bako ku ba malama, suna na Lawal Muhammad Hakimi daga nan Angon Sharu.
To Muhammad Lawal Hakimi, muna tare da kai.
To alhamdulillah, gaskiya littafi ya yi daɗi tun daga farkon littafin nan har ƙarshen shi.
Na'am.
To ni abin da maliki sannan ya zo kashi akan shi ne kin ga yarinyar nan zuma ta faye ta wurin kai da sauransu. Tunda kin ga iyayen sun mata nasiha, sun mata nasiha, kin ga duk shi Hassan duk da yake yana da wannan girman kan, amma kin ga ai da shi ya zo ga ya zo ya sauko daga baya.
Na'am.
To ya kamata a ce ita ma tunda iyayenta sun mata nasiha, ya kamata a ce ta ji.
Na'am.
To amma kuma ita ci gaba da dogewa, ta ci gaba da dogewa don ya neman ta kawo matsaloli, domin ita ne ta haifar da matsalolin auren.
Na'am.
Tunda a ce farkon auren ta ba shi haɗin kai yadda ya nema, kin ga da hakan bai faru ba.
Gaskiya.
Sannan kuma ita kamar marubuciyar ta manta da wani abu guda ɗaya.
Menene shi?
Kin ga kamar misali yadda kamar an ce Hassan yana ya tsani 'ya'ya mata, baya san 'ya'ya mata. To ai sai a kawo dalilin kan tana dan gundun labari ga abin da ya sa bai san 'ya'ya mata, ga shi gashi, to ba a rubuta wannan din ba. Sai aka bar labarin a haka sai yake.
To insha Allah.
To za mu ji daga bakinta.
A gyara yau ko da an wannan sai a kawo dalilin ga dalilan da ya sa kaza, ga dalilan da ya sa kaza.
To za mu ji daga bakinta insha Allah.
Kuma kin ga gaskiya Hassan ya riƙe zumunci tunda ya ɗauki 'ya'yan nan kamar 'ya'yan kamar 'ya'yan shi kai.
Gaskiya
Kuma na Allah mu ma mu runguma haka mun mu ci gaba domin gaskiya tsakanin Allah littafi kan yayi ma'ana.
To Allah sa mu ji mu gyara.
Allah sa kuma wanda kai domin su ji a tashi lafiya. Lawal Mami na hakimi daga Ngoshan.
To Allahumma amin. A Mariya, kin ji tsokacin da Lawal Muhammad ya yi?
Na ji abin da ya
Yawa, akan gaskiya taurin kan Sumayya ya yi yawa da yawa a matsayin ta na ya mace. Ina ga inda zai duba kenan. Shi kan shi Hassan din da ya nuna taurin kai da sauransu, daga baya ya zo ya yi biyayya ga iyaye. A sannan kuma baki faɗa
To amma kuma mantawa ya cewa Sumayyan ce ta fara saukowa ta fara kyautata masu don su zauna lafiya.
Na'am. To sai kuma ɓangaren shi Hassan ɗin. A baki faɗa mana dalilin tsanan mata da ya yi ba.
Kwarai.
Eh.
Gaskiya na so in rubuta, na ɗauko labarin akan zan rubuta.
Eh.
To labarin so ne in taƙaita shi iya na biyu.
Okay.
Wannan shi ne dalilin da ya sa ban rubuta ba.
Okay. So shi kenan.
Idan na ce zan rubuta dalilin da ya sa ya tsani mata, zan iya jan labarin har ya kai na uku.
To ai mu har na huɗu ma mu duk muna so a yi, Aunty Mariya. Hello.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barkan ku da warhaka.
To barkanki dai, da wani ke magana?
Kuna magana da Maman Haidar da Tsammani.
To Maman Haidar, kai tsaye kina tare da Mariya Adamu Aliyu.
Ina wa marubuciya fatan alkhairi.
To tana amsawa.
Na gode sosai.
Ayya, wani ya ture ta akan layi. Hello? Salamu alaikum. Da wani ke magana?
Ina magana da Muhammadu Murtala.
Muhammad Murtala? To muna tare da kai. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Gaskiya kan littafin ne yadda ya kamata, sai dai shi kamar yadda ya faɗi ma'anar taurin kan shi wannan shi ne zan yau da abin da a cikin da nuna mata cewa to shi taurin kan da ya nuna shi ne ya sanya shi ne janyo mai wannan. To shi ne ni na tambaya ta kenan.
Taurin kan da ya nuna
shi wannan ya kafe akan yaɗa da mata.
A to Muhammad Murtala. Ina ga bayan shi wanda aka bashi amsa ya sauka, kai ka hauta faɗi dalilin, saboda tana son ta takaita labarin ne a na ɗaya da na biyu. So in ta ce za ta ja labarin zai kai na uku har kila ma na huɗu. Ta faɗi dalili ai.
To haka, to inda haka ne, to a gaskiya ne, amma kam dama da ya kamata a ce an ji dalilin da ya sa wannan faɗarta ya ta gani ne yaɗa da mata ɗin nan.
To shikenan da ya wuce tunda ta riga ta faɗi dalilinta.
Wani ne kan so da na kai.
Yawa, to muna godiya ƙwarai da gaske, sai dai a tara a wani littafin. Da fatan ita ma Mariyan ta ji ƙorafe-ƙorafen masu sauraro kuma za ta yi la'akari da hakan ta ci gaba da gyarawa. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ɗan ke da an wani lafiya, an kwana lafiya.
Lahiya kalau, alhamdulillahi. Da wa muke magana?
Kuna magana da Yusuf Doma.
Yusuf Doma, Yusuf Doma, kwana da yawa.
Wallahi ba.
To kai tsaye kana tare da Mariya Adamu Aliyu, me zaka ce, tambaya ko
sharhi? Mun ji littafi. Sai dai ni abinda ya so ya kulle min kai daga wajen ƙarshen littafin.
Inda aka yi yaya.
Yawwa, su waɗannan yaran 'ya'yan Husaini din. Babu ba a yi bayanin misali inda su yaran aka sanar da su cewar wannan ba shi ne asalin babansu ba. Ko kuma a'a, ana so sai misali ko su sun girma ne sannan a sanar da su cewar wannan ba shi ne asalin babansu ba. In kuma haka ne, to ina ganin da a ce su ji labari a wani wuri cewar wannan Hassan din ba shi ne asalin babansu ba. Ni ina ga da gara a gaya musu tun farko, tun suna yara. A gaya musu cewar wannan ba shi ne asalin babansu ba cikin hikima da sauransu. Yadda za su gane, za su tashi da cewar lalle wannan wan babansu ne. Ni ina ganin kaman ban sani ba ko sai can gaba ne za a, amma dai ban san wani hikima ta yi ta shigar da wannan din rashin sanar da su yaran ba.
To za ka ji daga bakinta insha Allah, za ka ji daga bakinta da yardan Allah Yusuf.
Yawwa.
Yawwa, to Aunty Mariya. Hello?
Na ji tambayar da Ai a gani na ba buƙatar sai sun san cewa Ba mahaifinsu ba ne ba.
Yawwa, to kin ji duk bayanin Saboda?
Saboda watakila irin rikon da ya yi musu ma ko an gaya musu ba lallai su yadda ba.
Na'am.
Saboda ya riƙe su tamkar 'ya'yan da ya haifa a cikinsa. Sai nake ganin ba buƙatar su ya gaya musu cewa ba shi ne mahaifinsu ba. A hankali idan suka girma watakila za su iya ji.
Na'am.
Ni a nawa tunanin kenan gaskiya.
To shi yasa baki ja ta da nisa ba.
Eh, gaskiya ni ban faɗa ba har littafin ya ƙare.
To shi kenan. Da fatan Yusuf kana tare da mu kuma ka je amsar da aka baka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Maman Amrat daga Maraban Jos.
To Maman Amrat, kai tsaye mu je ga tambayar sharhi koko zaki wani tsokaci a kai.
Eh, ni abin da zan ce kan littafi ya yi.
Na'am.
Shi amma irin wannan jahiliya haka da suka nuna da iyayensu. Kin ga ya kamata a ce abin an sassauta, kuma daga ƙarshe sun ga alfanun haɗa aure, saboda duk abin da iyaye dai suka haɗa babu cutarwa a ciki.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. To ai ina ga ba Mariya ba dai zan ba ta amsa ba, amma ki dan takaita mata cewa ta yi wai yanayin taurin kan da Hassan da Sumayya suka yi bai kamata a ce ya tsananta haka ba. Ko menene tsananta taurin kan?
Na'am.
Menene tsananta taurin kan Sumayya da Hassan? Saboda a matsayinsu na sun fito kila gidan tarbiyya ne, yanda iyayen nan nasu suke ta masu nasiha ban baki da dai sauransu, bai kamata a ce sun tsaurara taurin kansu yayi tsauri haka ba.
Eh to, ai ni kuma dama adawan nake so in saka irin su buga a yi rigima, shi ya nuna kiyayya, ita ta nuna kiya, daga ƙarshe kuma a nuna cewa sun shirya.
To
Kuma kamar yadda iyayen nasu suke gaya musu, ai dama suka ce su yi haƙuri. A nan gaba in Allah da za su yi alfahari da wannan auren da suka haɗa.
Za su ga alfanu.
Kuma za ki gani a ƙarshen littafin kin ai sun yi alfahari da haɗin da iyayen suka yi musu.
Kwarai da gaske. A to da fatan mai wannan tambaya kin ji. Hello? Da Allah idan mai sauraro ya same mu ya nesa da akwatin rediyon shi, saboda karar rediyon yana dawo mana nan yana mana kara sosai. Hello? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wani ke magana? Hello? To ina ga wannan bai shirya ba, akwai mutane a bila adadin akan layi. Hello? Hello?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kana lafiya gida ayyuka?
Lahiya kalau, da wani ke magana?
Kuna magana da Aliyu Abubakar.
To Aliyu Abubakar, muna tare da kai, kai tsaye kana tare da Mariya Adamu Aliyu.
To madalla. Gaskiya na saurari littafi matuƙa.
Na'am.
Kuma na ji daɗin irin yadda wannan al'amari ya gudana.
Na'am.
To amma ni shawara zan bada.
To muna tare da kai.
Yawa, shawara da zan bada shine a game da kamar yadda aka gudanar da littafin.
Na'am.
Akan ita mace. Ni shawara na ga mata shine kada su je su yi amfani da irin wannan littafi. Ko kuma irin bayanan da ya wakana cikin wannan littafi su ja kansu matsala.
Na'am.
Saboda idan mace ta nuna ita mace ce mai taurin kai.
Ayya. To mun rasa wannan akan layi, kuma ina ga shine zai zamto mana kira na ƙarshe. Amariya, kin dai ji ƙorafe-ƙorafe da masu sauraro suka yi akan wannan littafi. Da fatan kuma littattafanki na san suna nan bila adadin akan a kasuwa. A daga ƙarshe me zaki cewa Radio Najeriya Karama FM?
Gaskiya ina godiya da karrama ni da suka yi na karanta littafi na, saboda gaskiya ban taɓa kawowa ba. Da yawa mutane sun kira ni suka ce mu ana karanta littafi na.
Na'am.
Gaskiya ban tabbatar na yadda ba sai da kika kira ni. Ina godiya sosai, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyon.
To Allahumma amin, da fatan kuma idan littafin ki a'a ya fito ina ga za mu in ba mu zo na ɗaya ba kila mu zo na biyu.
Na gode.
To muna miki fata alkhairi tare da idan muka ƙara neman ki nan gaba insha Allah kila ma ki mana takanas ta garin Kano zuwa studio mu.
Insha Allah, insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A to masu sauraron mu, ina ga duka duka a nan shirin sharhi shafa labari shuni na wannan rana a zai ɗiga aya, sai kuma mun haɗu yau da daddare da yardan Allah za ku ji mu da sabon littafin da za mu kasance tare da ku. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala, godiya ga mahukunta wannan gida, shugaban sashen shirye-shirye.
Lami Baba Abba Ibrahim shine mai kula da shirin da duk waɗanda suka ba da gudunmawa cikin shirin Shafa Labari Shuni, muna godiya. Ku kasance tare da mu wacce ta sada da ku Zainab Usman Addamu. Mu kasance lafiya.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.